Ke bugaggiya makakkiya, ba za ki gane cewar ke ba komai bace, ba za ki gane cewar ke fanko bace sai jibi. Kin gane? Sai jibi. Banda abinki, wa ya gaya miki cewar kai da gidan ubanka kana buƙatar har sai an gayyace ka za ka shiga cikin gidan? Wa ya gaya miki? Wa ya gaya miki? Da haka ba za ki gane cewar baki da amfani ba, ke fanko ce. Wallahi Mansura Isa, sai jibi.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan jarumar masana'antar Kannywood ta fito take cacakan Mansura Isa bayan ɗaukaka da kuma girmama ta da aka yi, aka bata wato wanda za su yi kamfen na shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda wannan mabiyar Rarara ta fito take cacakanta. Haka zalika za ku ji Shatu inda take cacakan wato 'yan Hisba. Shatu dai wadda ta shahara a jihar Yobe, inda take ɗaɗɗaura bidiyoyi na baɗalanci a kafafen sada zumunta kamar TikTok da kuma Facebook. Shatun dai ta yi ƙaurin suna lokacin da take cacakan 'yan Hisba, inda 'yan Hisba suka kama ta. Duba da haka ta ƙara cacakan nasu. Zan kunna muku bidiyoyin duka a gaban wannan maganar nan tawa. Kada ku manta, ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa, da zarar mun saki sababbin bidiyo za ku kalla.
Ke bugaggiya makakkiya, ba za ki gane cewar ke ba komai bace, ba za ki gane cewar ke fanko bace sai jibi. Kin gane? Sai jibi. Banda abinki, wa ya gaya miki cewar kai da gidan ubanka kana buƙatar har sai an gayyace ka za ka shiga cikin gidan? Wa ya gaya miki? Wa ya gaya miki? Da haka ba za ki gane cewar baki da amfani ba, ke fanko ce. Wallahi Mansura Isa, sai jibi. Ba za ki fahimci jibin da nake nufi ba sai. Sannan idan kina musu shekaran jiyan da na faɗa, ki je ki tambayi Abdul Ahmad Mai Kwashewa. An yi haka a waccan shekarar 2023, ki je ki tambaye shi ki ji. Sannan wanda suke cewa ba su ga list din Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ba a jerin waɗanda za su tallata Tinubu a wannan shekara, ashe sunan Seyi Tinubu zai fito. Na ce muku ashe sunan Seyi Tinubu zai fito. Kar ku manta, ɗa baya jira, ɗa baya jira, ɗa baya jira. Ki tambayi Abdul Ahmad Mai Kwashewa shekaran jiya, kuma za ta zo miki, za ki ganta makakkiya kawai bugaggi.
Mu laifi ba. Suka ce akwai videos da yawa wai a cikin wayana, wai har da namiji ma, amma ba za su nuna ba. Kuma da yawa suna kama ni a hotel, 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 wai ina saba cewa don kutumar durun wasu. Idan sun kalle ni a cikin hotel din ma, me na ke yi? Kowa da yanayin uzurin shi. Ina content, kowa da yanayin uzurin shi na zuwa hotel. Ina idan ma iskanci nake, ina ruwansu, ina ruwansu? Ba wanda ya zo ya ce ke ga nan ba ki sa kaya mai kyau ba, gashi nan ga wannan ki saka. Da suka kama ni sun ce ina yawo. Me yasa ba su bani kuɗi ba? Sun ce Ga business ki fara yi.
Ina yawo. Ina yawo shine.
Ban gane kina yawo ba.
Sun ce mun fasika, sun ce mun fasika, sun ce mun karuwa, sun ce mun ina shaye-shaye. Su kawo shaida, ki kawo shaida. Ba su da shaida, ba su da evidence a kaina, ba su da shaida. Idan kuma suna da shi, mu je, mu je wallahi. A je zan kai karan gaba.
Jami'an Hizba,
Kowa duk abin da zai faru ya faru. Ka ce masu kuna ji ba, ka ce ba a faɗa da gwamnati, ka ce ba a faɗa da gwamnati.
Wallahi
To ni Shatu, ni Shatu. Masu kuna ji ba, ka ce ba a faɗa da gwamnati, ka ce ba a faɗa da gwamnati.
Wallahi
To ni Shatu, ni Shatu, na rantse da girman Allah sai na yi faɗa da Hisba. Duk abin da zai faru ya faru. Na rantse da girman Allah sai na yi faɗa da Hisba.
Na rantse da Allah ki tsaya kan right ɗinki. Saboda duk wanda abin nan zai faru ya fito social media kuma ya magana, wallahi yana da gaskiya.
Ka san mene? Ka san mene abin? Ni bai da farko na yi deciding in keep quiet, in riƙe bakin cikin da yake cikin yanzu hakan nan ban da lafiya.
Ki gashi ya zo ya ce ba saboda aka kama ki ba wai
Kaga kawai ƙarfin hali ne nake magana. Tun ranar da suka sako ni sun yi traumatizing nawa. Tun ranar da suka sako ni, na rantse maka da girman Allah, ka ji bana bin ka bashi rantsuwa. Tun ranar da suka sako ni ban da lafiya. Rashin imani na gani, ba su da imani. Suka ajiye ni a cikin, nace musu ba zan ci abinci ba sai na je na karɓi magani. Me buɗe bakin shi ya ce mun ki mutu a wajen a fitar da gawar.
Haka ya ce?
Wani rufin asiri za ku mun? Suka ce in mutu a wajen a fitar da gawana. Ba ku da imani, kun zo kuna amfani da musulunci kuna so ku tunzura 'ya'yan mutane jahilai.
Wayanda suke
Da fatan dai kun ji irin maganganu da fatan dai kun ji zantuttuka da kuma batutuwa da dukkaninsu biyu suke yi. Duba da yanayin ita wannan tana saran wato kuma sukan Mansura Isa bayan martaba da kuma ɗaukaka da Allah ya bata. Duba da yanayin list ɗin da aka cire shugaba Bola Ahmed Tinubu, amma ba a cire da sunan Rarara ba. Hakan mabiya Rarara ya ɓata musu rai matuƙa gaya. Amma fa duk da haka, ba hakan yana nuna cewa Rarara ba zai ba da gudunmawarsa lokacin zaɓe ba na 2027 ba. Amma dai za mu kalla me zai zo a gaba kuma me zai kasance. Wannan kuma yarinyan ita Shatu, Abubuwan da take ƙwarai da gaske sun yi tsamari, duba da yanayin kamar akwai waɗansu wanda suke ziga ta a gefe. Amma dai da haka muna roƙon Allah ya shirya ta, Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Kada ku manta ku sharing na wannan bidiyo, sannan ku danna.